A yayin da lokaci ke ci gaba da karatowa dangane da batun yaƙin neman zaɓen shekarar 2027, shugaban hukumar zaɓe na ƙasa ya tabbatar da sanarwar hukumar zaɓen ta INEC na cewa ta ba wa duka jam'iyyun adawa da kuma jam'iyyu masu hamayya da ma jam'iyyu masu riƙe da muƙaman iko da su tabbatar da cewa sun gama primary election ɗinsu ko kuma za su fara shi daga yanzu zuwa kwana 28 zuwa kwana 38. A shugaban hukumar na zaɓen dai ya sanar da yanzu haka cewa time ne da ya kamata jam'iyyu su fara gudanar da zaɓen fitar da gwani, ma'ana kowace jam'iyya ta fitar da wanda zai kasance zai mata takara domin turawa hukumar ta zaɓe jadawali, wanda hakan yake nuni da cewa an fara tunkarar zaɓen shekarar 2027. A wannan shekara ta 2027 dai siyasa ta Najeriya ita ma siyasa ce mai zafi da ake kallon cewa za ta ɗauki hankalin duniya da ma ƙasashen waje. Yanzu haka dai ana tsammanin cewa bayan kammala ko kuma sakamakon zaɓe na primary election, inda hukumar zaɓe ta ma za ta ci gaba da gudanar da nata tsare-tsaren, kuma za a fafata musamman idan muka dawo jihar Kano tsakanin Gwamna Abba Kabiru Yusuf a jam'iyyar APC da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna na ɓangaren jam'iyyar ADC, wato ɓangaren Kwankwaso. In dai ba ku manta ba, an dawo wato da wato a Gawuna inda ya tsallake daga jam'iyyar ta APC wadda ake tsammanin cewa ya taɓa yi mata takara, wadda kuma suka kara da Abba, Abba ya nasara a kansa a kotu. Sai dai a yanzu haka abubuwan da ke jan hankali shine abin da ya shafi batun canjin shekar Dr. Nasir Yusuf Gawuna zuwa gidan Kwankwaso, inda shi kuma Abba ya dawo gidan Ganduje. Tsari na siyasar jihar Kano kenan da yake ci gaba da ɗaukar hankulan mutane da ma ba da mamaki, wanda wasu ke kallon cewa siyasa ta shekarar 2027 za ta zo da abubuwan ban mamaki da kuma ɗimbin darasi. Domin yadda aka yi canje-canje, wasu suka koma wajen wasu, inda ake ganin cewa Murtala Sule Garo ya samu wato matsayi irin na wato Kwamarar Aminu Abdulsalam. Sai dai a cikin jam'iyyar ta ADC wasu na kallon cewa akwai takun saƙa da kuma ƙura da za ta iya ɓullowa in dai ba an yi da gaske ba. Shin ko Kwamarar Aminu Abdulsalam na iya barma Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ko kuma wato Gawunan ne zai bar ma Kwamarar? Sai dai bayanai masu ƙarfi suna nuni da cewa Dr. Nasir Yusuf Gawuna shi za a tsayar a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Da yadda suke ganin cewa hakan na da alaƙa da wato capacity da kuma yanayin yawan al'ummar shi Dr. Nasir Yusuf Gawunan. Wasu na kallon cewa yana da mutane fiye da yadda Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo yake da mutane. Har yanzu magoya bayan Dr. Nasir Yusuf Gawunan na ci gaba da roƙon Madugu da ya tsayar musu da Nasir Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Ku bayyana naku ra'ayin dangane da wannan lamari da kuma wanda kuke ganin zai iya ba da wato abin da ake so dangane da karawa da jam'iyyar APC. A yanzu haka dai APC na da gwamnoni sama da 30 da wani abu.